الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau Lahadi, muna 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan biyu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, wannan masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. A tafsiri da muke gabatarwa na yamma. Muna wa Allah godiya da ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya haɗa mu a wannan guri, ya haɗa mu haka nan a cikin gidan aljannar Firdaus ranar gobe kiyama. Kowa daga cikinmu yana da bukatunsa na alkhairi gurin Ubangiji, muna roƙon Ubangiji ya biya masa. Duk wanda yake da wata matsala da ke damunsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa wannan matsala. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagoranci cikin wannan karatu, ya azurta mu da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma yin bayani daidai. Allah kuma ya sa bayan mun fassara daidai, mun yi bayani daidai, mu yi aiki da abin da Allah ya fahimtar da mu a cikin littafinsa, ma ya zama sila gare mu zuwa ga samun alkhairan duniya da lahira baki ɗaya. Kafin ci gaba da karatu, bisa ga tsari na tambayoyi, Idan mutum na da tambaya, to ya rubuto tambayarsa sai ya turo mana a nan. Insha Allah in muka zo kafin karatu za mu karanta tambayoyin kuma mu yi ƙoƙarin amsawa gwargwadon fahimta. Ya fi a ce za a bar tambayoyin haka na rambatsau, wancan ya yi tambaya, wancan ya yi tambaya, yakan ɗan wargaza tsarin tafiyar karatu. Saboda haka duk wanda yake da tambaya ya rubuto tambayarsa sai ya turo da ita. Idan aka zo sai a karanta tambayar, kuma bi'idnillahi idan har an fahimci tambayar, aka san amsar tambayar, za a bashi amsar tambayarsa da izinin Allah. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya agaje mu. A jiya idan muku manta ba, mun tsaya a cikin suratul Shu'ara. Mun tsaya a daidai ayan da Allah ke magana kan cewa mutane sun ƙaryata manzannin Allah, sun ƙaryata ɗan aikan Allah, saƙonni da aka zo musu da su daga Allah da yawa ƙaryata saƙonnin suke yi, su ƙaryata manzanni, su ƙaryata littafan da manzanni suka zo da su. Suna ganin kamar haka ɗin cinyewa ne, kuma suna ganin kamar haka ɗin da suka yi ba komai, sun ci karensu ba babbaka, babu abin da zai same su. Shine Allah yake bayyana cewa lamarin ba haka yake ba. Duk wanda ya ƙaryata manzannin Allah, ya ƙaryata littattafan Allah, ya ƙaryata sakonnin Allah, ya ƙaryata aikan Allah, to Allah ba zai bar shi haka nan kawai ba. Akwai abin da zai biyo masa baya da sannu, wato labaran abin da suka kasance suna yin izgilanci da shi, suna ƙaryatawa, zai zo musu. Ƙarshen lamarin ƙaryatawa da suka yi zai zo musu, sakamakon ƙaryatawa da suka yi zai zo musu. Domin dama makasudin halittarsu gaba ɗaya an halicce su ne don bautan Allah. Duk wani abin da suke wadda ba bautan Allah ba, riban kafa ne. Duk wani abin da kake wadda ba bautan Allah ba, wallahi riban kafa ne. In baka bauta wa Allah ba, wallahi, wallahi, wallahi kai asara. Don bayan ka tafi lahira babu abin da zai amfane ka in banda bautan Allah, in banda ibadar Allah, in banda aiki da Allah ya ce kai kai. In baka yi ba kuwa, ko menene gatanka a duniyan nan, wallahi in ka tafi lahira sai ka tabbatar da cewa baka da wani. Don baka yi abin da aka halicce ka saboda shi ba, ka tsaya wani abin da ba saboda shi aka halicce ka ba, ya ruɗe ka, ya karɓi ragamar abin da aka halicce ka saboda shi, ka koma yin abin da ba shi aka halicce ka saboda shi ba. Don haka duk wanda ya ƙaryata ayar Allah ko ya ƙaryata hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya tari aradu da ka, kuma ya tarawa kansa bala'i. Kuma kar ya yarda ya ruɗu da rashin saurin saukowan bala'i ko jarrabawa ko ukuba ko azaba a kansa. Don galibi abin da ke ruɗin masu ƙaryatawa kenan, har ma mutum ya ji yana buga ƙirji, yana ma gwada wa duniya cewa shi babu abin da ya same shi. Istidraji. Ya kamata Fir'auna da sauran manya-manyan kafirai na duniya su zama wa masu ƙaryata sakonnin Allah a yau ishara. Fir'auna wal irin daɗewa ne bai ba a ban ƙasa. Ya yi tsiyar daban-daban, ya keta da iyaka, ya faɗi abin da yake so, ya aikata abin da yake so, ya gwada mulki, ya gwada wadata, ya gwada isa, ya gwada yawan jama'a, ya gwada magoya baya, duk babu abin da bai gwada ba. Yau yana ina? Ya tafi. Inna fi dhalika la'aya. A cikin haka akwai aya, a cikin haka akwai wa'azi, a cikin haka akwai izna, a cikin haka akwai gargadarwa, a cikin haka akwai abun lura.
A cikin haka akwai abun ɗaukan darasi, amma ga mai hankali. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah ya ce a cikin haka akwai abun tunawa, akwai abun wa'azi ga wanda ke da mai lafiyayyar zuciya. Kar ku manta tsiyar da Fir'auna ya dinga yi har Annabi Musa alaihi salam sai da ya addu'a a kansa. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, Fir'auna ya ƙi ji. Ƙarshe Annabi Musa ya addu'a. Yana addu'a.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana imis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Allah ya ce fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Allah yana gaya mana addu'an da Annabi Musa ya dinga yi akan Fir'auna. A hakan Allah ya ce masa me? Qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Duk wa'azi da ya kamata Annabi Musa ya wa Fir'auna ya masa. Duk hujjoji da ya kamata Annabi Musa ya gabatar wa Fir'auna ya gabatar masa. Amma Fir'auna ya kangare, ya taurare, ya yi tawaye, ya yi kunnen uwar shegu. Annabi Musa ya gafa abun Fir'auna nan ba mai karewa ba ne. Sai Annabi Musa ya fara addu'a, yana addu'a Annabi Haruna na cewa amin. Yace rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Ya Ubangijinmu, kai ne ka baiwa Fir'auna da shi da jama'arsa, ka ba su ƙawa, ka ba su ado, kuma ka ba su dukiyoyi a cikin rayuwar nan ta duniya. Babu irin nau'in ni'ima da baka musu ba ya Allah, ka ni'imta su da nau'o'in ni'ima daban-daban, amma li yudillu an sabilika, sakamakon da za su, wato sakamakon ko ƙarshen al'amarin su na wannan abin da ka ba su din, abin da za su yi da shi shine li yudillu an sabilika. Sun sakamakon shine za su batar da mutane daga hanyarka, su hana mutane bin tauhidi. Kai ƙarshe ma yayi da'awa ya ce shine Ubangiji mafi ɗaukaka. Abin da yake nan yana Musa ke cewa to kaga sakamakon ni'imar nan da ka ba su da dukiyoyin nan da ka ba Fir'auna da shi da jama'ansa, sun koma suna batar da bayinka. To ya Ubangiji, tunda nayi wa'azi, nayi wa'azi ba su ji ba, nayi faɗakarwa, nayi faɗakarwa bai ji ba, na kawo hujjoji, ga hujjoji karara, ga dalilai karara, amma Fir'auna ya ƙi ji. To rabbana dimsa ala amwali, ya Allah ka shafe dukiyoyin nasu, kuma ya Allah ka yi ɗauri akan duk zukatansu, ka hana su ma yin imani, tunda sun ƙi karɓar imanin, ba ko ta hujjar dai da ba a kawo musu ba da ya kamata a ce sun miƙa wuya sun yi imani, amma sun ƙi. Ya Allah, kama yi ɗauri akan zukatansu, ka tsananta akan zukatansu ta yadda ba za ma su samu yin imanin ba, hatta ya rawul azabal alim, har sai ya kai su ga munzilin su ga azaba mai raɗaɗi ta same su. Annabi Musa na addu'a, Annabi Musa na addu'a, Annabi Haruna na cewa amin. Annabi Musa na addu'a, Annabi Haruna na cewa amin. Allah ya ce musu ma an ma karɓi addu'ar, an karɓi addu'ar, addu'an da kai an karɓa. Qad ujibat da'watukuma, an karɓi addu'an nan taku. Fastaqima, kawai ku daidaita. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, kar ku bi hanyar waɗanda ba su da sani. To bayan wannan addu'a gashi Allah ya ce ya fa karɓa.
Annabin Allah ya yi addu'a, annabin Allah manzon Allah ya yi addu'a, annabin Allah manzon Allah ya ce amin, kuma Allah ya ce ya karɓa. Amma duk da haka ba a kama Fir'auna a lokacin ba. An ce bayan wannan addu'an, in ji wasu malamai suna cewa sai da Fir'auna ya ƙara rayuwa shekara 40. Ku dubi istidrajin Allah. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce za mu yi musu talala ta inda ba su sani ba, kuma zan ci gaba da musu jinkiri, in ji Allah. Allah ya ce kaidi na fa mai ƙarfi ne, in na tashi kama wadda zan kama shi to fa baya kwacewa, ba zai iya kwacewa ba, kuma babu wanda zai iya kwatar da shi, ba zai iya kwacewa ba, kuma babu wanda zai iya karɓarsa daga kamuna da azabata. Fir'auna ya ci gaba da watayawa, ya ci gaba da iskancinsa, yana ganin babu abin da zai faru. Shekaru aru aru yana wannan, kuma gashi ma Annabi Musa din yayi addu'a, Allah ya karɓa, amma har yanzu yana ganin babu abin da ya same shi, kuma yana ganin kamar babu abin da zai same shi. To Allah ya bar shi ta kewayawa, ya ta watayawa, ya ta tsiyarsa, yayi wannan, yayi wannan, yayi wancan, yayi wancan, yana jin daɗi. Ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata hujjojin da suka zo daga Allah, ya ƙaryata littafan Allah, duk wasu dalilai suka zo masa ya ƙaryata. Yana ganin ba komai, ya ci bulus. Ƙarya yake, wallahi bai ci bulus ba. Ya faru da shi a lokaci ɗaya, Allah ya halakar da shi. Kuma bayan Allah ya halakar da shi ɗin kuma ya bashi ya zama aya. Har yanzu malaman tarihi suka ce gawan Fir'auna yana nan yana terere a duniya har yanzu, tun da aka halaka shi. Aka ce idan ka je gidan tarihi a ƙasar Masar, to za ka gwada maka gawan Fir'auna na nan. Ko malamai sun tabbatar cewa eh, gawan ne, saboda Allah ya ce za mu sanya haka zama aya, abun lura, abun dubi, abun la'akari, abun ɗaukan isna ga waɗanda suke bayan ka. Saboda haka Allah ya bar gangan jikin da da ake ganin sa ya kai wani abu, ana ganin shi Allah ne ko ana ganin shi Ubangiji ne a gurin waɗanda ya ruɗar suka bi shi. Sai gashi an shimfiɗe jikin Fir'auna, waɗanda suke wannan zamanin sun gani. Sa'annan ba a bar kuma jikin ya lalace ba, sai aka bar shi a jiya har mutanen yau su zo su gani, kai har tashin alkiyama. Isna duk wani wanda yake so ya karyata ayar Allah, ko ya karyata wani hadisi na annabi, ko kuma ya ci gaba da yin iskanci, ko kuma ya ci gaba da yin masha'arsa, to ya zo ya dubi Fir'auna da in ƙarfin mulki ne baka kai shi ba, in yawan sojoji ne baka kai shi ba, idan yawan wadata ne baka kai shi ba, idan samun dama ne na duniya baka kai shi ba, Allah ya halakar da shi ya wuce. Saboda haka kai ma kai hatara. Saboda haka wannan babban gargaɗi ne ga dukkan masu ƙaryata ayoyin Allah. Wanda a ce musu Allah ya ce su ƙaryata, ko a ce musu annabi ya ce su ƙaryata, su ci gaba da yin masha'ar su, don aksarin rayuwar mutane a yau kenan. Da za ka magana cewa mutum Allah ya ce, amma wallahi baya ba zai ɗauka ba. Annabi ya hana kaza fa, yadda ka san ka ce masa annabi ya ce a yi ne. In ka ce Allah ya ce kar a yi, yadda ka san ka ce masa Allah ya ce a yi, yadda ka san kana isar masa da saƙon cewa Allah ya ce, yana jin daɗin abin da yake yi, ya ci gaba da yi. Ba haka mutane ba suke ba da yawa. Kaga na ƙaryata ayoyin Allah ne. To Allah ya ce wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, da sannu labarai, wato ƙarshen lamarin ƙaryatawan zai zo musu, ko bai zo da sauri ba, kasu yana zuwa. Wai sannu sannu baya hana zuwa ko? Yawa, sannu sannu baya hana zuwa. Saboda haka wayancan Fir'auna ma ba lokaci da aka kama shi ba, sai da aka masa jinkiri daga baya aka kama shi. Kai ma wa kazalika za a maka jinkiri daga baya kuma a kama ka. Yawwa, in Allah ya kama ka kuma ba mai kwatan ka. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama wato wasu alƙaryu, wato mutanen wasu alƙaryu masu zalunci, masu ƙetare dokan Allah, masu kin karɓan saƙon Allah. Idan Allah ya kama su fa, to Kamun Allah da tsanani yake, inna baɗasha rabbika shadid. Kuma hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa inna Allah ko inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yana jinkiri wa azzalimi hatta idza akhadahu, har sai fa lokacin da Allah ya kama shi, fa lam yuflitu, Allah ba zai sake shi ba. Kuma babu wanda zai iya kwatansa a gurin Allah, ba wanda kuma zai iya kare shi daga azabar Allah, domin shi Allah yujiru wa la yujaru alaihi. Shi Allah zai iya baka kariya. Yanzu idan wata musiba ta taso maka ko wani zai abin halitta zai cutar da kai, Allah zai iya kawo ma ɗauki. Amma in Allah kuma shi zai maka azaba, ba mai kawo maka ɗauki. Waye shi? Man zal ladhi ya'simukum min Allah, waye zai kare ku daga Allah? In arada bikum su'an, in Allah ya nufe ku da wani mummuna abu, akwai mai kare ku?
su'an aw
Babu. Shi yasa sai dai ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Shi yasa a addu'ar manzon Allah yake cewa wa a'udhu bika minka, wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsarinka daga gare ka, domin in wato ina neman tsarinka ka tsare ni daga fushinka, wani abin da za ka yi min na azaba ya Allah, kai kuma nake neman tsarin zuwa gare gurinka, domin babu wani wanda zan je neman tsarin a gurinsa. Ina neman tsari wato daga fushinka, daga azabarka Allah, daga gurinka nake neman wannan kariyar, don ba mai bani kariyar sai kai. To Allah ya raba mana ƙaryata ayoyin Allah. To bayan Allah ya yi bayanin don masu ƙaryata ayoyin Allah, to ko da ka ga an bar su ba a taɓa su ba, wani abu bai shafe su ba, wata masifa ba ta same su ba, to kar ka ɗauka wa shikenan Allah ya ƙyale su kenan. Lokaci na zuwa, ko ba jima ko ba daɗe, za su shiga hannu carab, ba za kuma su iya ƙwacewa ba. To Allah ka tsare mu daga wannan. Bayan Allah ya kawo wannan bayani, sai Allah ta'ala ya biyo da bayanin abin da ke nuni kan wato ƙuduransa da ikonsa akan dukkan komai, sannan kuma ni'imomi da yawa mutane daban-daban a ban ƙasa wanda ya kamata su dubi wannan ni'imomin maka su kafirce masa. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce wai ba za su yi dubi ba ne zuwa ga ƙasa? Duk wani abin da Allah ya halitta aya ce, alama ce wanda mai hankali yake ɗaukan darasi daga wannan halittar Allah ɗin. In ka dubi wannan halittar, ka san cewa wanda ya halicci wannan halittar ba abun wasa ba ne, wanda ya halicci wannan halittar ba ƙarami ba ne, wanda ya halicci wannan halittar ya cancanci a masa ɗa'a ta kowace fuska, ya kuma cancanci a bauta masa. In ka dubi sama, aya ce da ke gwada maka girman Allah. In ka dubi rana, aya ce da ke gwada maka girman Allah. In ka dubi wata, aya ce da ke gwada maka girman Allah. In ka dubi taurari, aya ce da ke gwada maka girman Allah. In ka dubi dare, duk abin da ke gwada maka girman Allah ne. In ka dubi rana, in ka dubi sanyi, in ka dubi zafi, duka waɗannan ga mai hankali darasi ne, suna koya masa ilimi, ya san matsayin Allah, ya san girman Allah, ya san ƙimar Allah, kuma ya tabbatar wa Allah abin da ya cancanci a tabbatar masa. Kar ya masa tarayya da wani abu, kar ya haɗa shi da wani, kar ya kira wani tare da shi, kar ya nemi agajin wani ba shi ba, kar ya nemi taimakon wani ba shi ba. Sa'annan kuma kar a isar masa da wani saƙon Allah ya ce ba zai yi imani ba. Allah ya wuce haka. Inda mutane suna duba wannan, wallahi ba za su dinga saba wa Allah ba. Shi yasa ma daga cikin ababen da Allah yake sai gwada mana, sai ya ɗauko ƙasa ma kawai. Yana nan ƙasa kawai Allah ya ɗauko yake gwada mana ababen da ke ban ƙasa wanda sun ishe mu wa'azi. In ka dubi ƙasa kawai, ababen da ke ban ƙasa na duwatsu ne, na itatuwa ne, na tsirrai ne, In ma ka tsaya a tsirrai kawai ya isa, wallahi ka san Allah ya wuce wasa. Ka dubi tsirran da ke ban ƙasa, akwai ababai daban-daban waɗanda wasu tsirran ko mutane ne suke amfana da su, wasu tsirran kuma dabbobinku ne suke amfana da su. Babu wani tsiro da Allah ya tsirar da shi face akwai amfaninsa. Allah kuma sai ya fito da tsirran, kuma sai ya fifita su. Tsirran ma Allah ya fifita nau'in wani tsiron akan wani, kuma duka da ruwa ɗaya ake shayar da su, kamar yadda Allah yake faɗa ma a wata aya. A rama sai an kawo kuwa.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به جنات
Na'am. Ya yi arama, Allah ya saka.
فأخرجنا به منه فأخرجنا به حب
Allah ya saka arama. Allah ya saka arama. Ya sa akwai ana azumi kuma yamma yayi. Allah ya biya arama. Allah ya ce ya fitar da tsirrai wadda tsirran mukhtalifan Alwanu, wato launukan tsirrai ya sha bamban, kuma duka tsirran nan kowane tsiro yusqa bi ma'in wahid wa nufaddilu ba'dahu ala ba'd.
ألوان. واحد.
Allah ya ce muna fifita shashin tsirran kan shashi, kuma duk da ruwa da aka sha su, ruwan sama ɗaya, ruwan sama ɗaya, amma apple daban yake da mangoro, mangoro daban yake da guava, shi ma daban yake da dabino, dabino ma daban yake da kurna, kurna ma daban yake da magariya, magariya ma daban, kowanne nau'insa daban-daban. Shinkafa nau'insa daban. A ba za ka haɗa shinkafa da masara ba, shinkafa daban, masara daban, dawa daban, masara daban, gero daban, masara daban, maiwa daban, alkama daban, acca daban, kuma duka yusqa bi ma'in wahidin, da ruwa da ake shayar da shi. In ba Allah ba zai wannan aiki? Duk wanda yake wa Allah shirka mahaukaci ne, ba yi da hankali. Duk wani wanda kaga yake wa Allah shirka, ko wani abu ke samun sai je roƙon wani Allah, ko ya kai kuka gurin wani Allah, ko ya nemi agajin wani Allah, ko ya nemi taimakon wani Allah cikin abin da Allah ake neman taimakon sa akai, mahaukaci ne, ba ya duba ayoyin Allah ne. Da ruwa da aka sha da su, kai haka mana in ka isa. Kai yanzu zaka iya haka? Zaka iya ɗora tukunya ɗaya ka haɗa girki da miyan taushe da miyan abun nan, miyan abun nan, miyan shuwaka wadda aka yi, ko da miyan alayyaho, ko da miyan ko da zogale, da kuka, da kuɓewa, da sauransu, nau'o'in miya daban-daban, ka haɗa su a tukunya ɗaya, kuma kowane kalan miyan ya fita daban. Za ka iya? Kowane kalan ya fita daban, tukunya ɗaya ne, in ka haɗa su sai zama taushe daban, kuka daban, busasshiyar kuɓewa daban, ɗanyar kuɓewa daban, miyan agusi daban, miyan kaza kaza daban, duk a tukunya ɗaya. Za ka iya? La, in kana za ka sai dai ka ɗora tukunyan taushe daban, tukunyan kuka daban, tukunyan kuɓewa daban, ɗanya daban, busasshiya daban, kowanne ka yi daban-daban. Amma wa yake iya haɗa abu wuri ɗaya kuma ya fitar da kowanne daban-daban? Wallahi sai Allah, sai Allah. Allah ne kawai mai iya wannan. To akwai ababai daban-daban wanda inda mutane sun dube su kawai sun ishe su aya, ba za su saba wa Allah ba, ba za a ce musu Allah ya ce su ƙiji ba, ba za kuma su yi su haɗa Allah da wani gurin bautansa ba. Sai Allah ya ce ai awalam yarau ila al-ardi, wai shin su waɗannan masu ƙaryata Allah ɗin, masu wa Allah tarayya, masu ƙaryata manzanni, masu ƙaryata littafan Allah, masu saba wa Allah a ce musu su bari su ƙi bari, su ƙi yarda da Allah, wai ba za su yi dubi ba ne kan ilal ard, zuwa ƙasa, kam ambatna fiha, ai da yawa, kam ɗin nan yana nufin da yawa, ai da yawa mun tsirar a cikin ƙasa ɗin, min kulli zaujin, daga kowane irin nau'i. Abinda ake nufi da zaujin shine sinifin. Mun fito, wato mun tsirar akan ƙasa ɗin nan dukkan wani nau'i da kasari na tsirrai.
Karim, wanda yake mai kyau, mai falala, mai amfani. Wani irin nau'in tsiro ne ba a tsirar ba? Kowane an tsirar. Wa tsirar? Allah. To tsirar da waɗannan tsirrai ɗin da aka yi yana gwada ma girman Allah, yana gwada ma ikon Allah, yana gwada ma ƙuduran Allah, kuma yana gwada maka Allah shine mai rayarwa kuma shine mai kashewa. Sannan kuma Allah zai tashi mutane ranar gobe kiyama. Masu cewa ƙarya ne ba za a yi tashin alkiyama ba, su masu cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, suka ce idan aka mutu kawai shikenan an tafi, ba tashin alkiyama. Saboda haka ma za su yi cutar su iya san ransu. In ka ce musu za a yi kiyama, wani ma zai ce ba ni na gobe kiyama, saboda jahilcinsa ko saboda kafircinsa. Ana samun wani. Amma wa'annan babban abun lura ne, babban abun la'akari ne wanda ya kamata kowa ya la'akari da shi. In ka duba halittun Allah, wallahi ni malam idan ina tafiya musamman a cikin jeji, ko sa wa'annan ayoyin da yawa mutane ma da ke rayuwa a jeji suka fi gani irin wa'annan ayoyi da ake magana a nan. Mutanen cikin gari suna gani, amma wanda ke rayuwa a jeji sun fi gani. In ka je ka ga wani sauni kawai sai ka ji tsoro ma, anya za ka wuce gurin nan lafiya kuwa? In ka je wucewa tsakanin wasu saunuka, in ka ga wani sauni ya gangaro kamar zai faɗo, da gudu ma za ka wuce. Duka wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, ya gwada ma girman Allah, ya gwada ma matsayin Allah, ya gwada ma kaɗaitakan Allah, ya gwada ma Allah shine mai cikakken iko, Allah kuma shi kaɗai ne makaɗaici, ba shi da abokin tarayya, don babu wanda ya wa'annan sai shi. Dutse ɗaya idan aka ce ka ɗaga, za ka iya? Dutse ɗaya idan aka ce ku ɗaga, ba za ku iya ba. Wa ya sanya wa'annan duwatsu? Allah. To kaga anan ma Allah ba bai ambato wa'ancan ɗin ba, iya ma tsirrai Allah ya ambato, tsirrai kawai da suke ban ƙasa su ishe ka aya. Kuma tsirowar nasu yana kama da halittar ɗan adam. Eh, yana kama da me? Halittar ɗan adam. Ko shuka aka yi, a ina ake shuka? Ba a ƙasa ba? Na'am. Idan aka yi shuka a ƙasa, to sai ruwa ya dinga saukowa yana shayar da shi. Kamar kai ma wa kazalika ake shuka ka a cikin mahaifiyarka, haka ake shuka ka a cikin mahaifiyarka. Allah ya ci gaba da baka kulawa kamar yadda yake ba waɗannan tsirran kulawa. Wa yake ba kulawa? Ba Allah bane? Kana cikin mahaifiyarka, ya kake ka ci, ya kake ka sha? Sai Allah. Akwai wani mutum ɗaya da zai iya feeding ɗinka a cikin cikin mahaifiyarka? Babu shi. Sai wa? Sai Allah ne kawai ke feeding ɗinka. Allah cikin hikimarsa, jinin al'ada da mata suke yi, shi ake karkatawa yayin da mata suke ciki, ake feeding ɗin ɗan da shi. Sai a karkata shi, wato ya daina fitowa. Shi za ga mata ma ba su al'ada, mata masu ciki ba su al'ada. Sai ka ga wannan jini ɗin da ke zuba ya daina zuba. Ina aka karkata shi ya koma? An karkata shi ne ya koma shi ne abincinka, yana ratsa ka ta cibiyarka. Sa'annan dukkan wani nau'i na ɗauki Allah na ta baka a cikin mahaifiyarka, a nan inda aka shuka ka, inda Allah ya sa aka shuka ka. Kowane abu zai iya kawo ma tarnaƙi, Allah na kare shi. Mahaifiyarka lokacin da ke cikinka tana cin tuwo mai zafi, tana shan tafasasshen ruwa. Kai, wallahi zaman ɗan adam a cikin ciki kawai babbar aya ne ga mai hankali. Inda ɗan adam na duba wannan, wallahi ba zai wa Allah shirka ba. Shi yasa ga mushrikan nan, shirkan da suke wa Allah, bayan sun fito su kira wani tare da Allah, su zo faɗuwa su kira wani Allah, su shiga damuwa su kira wani Allah, su nemi agajin wani Allah, su nemi taimakon wani Allah, su nemi wani abin da Allah ke bayarwa a gurin wani Allah. Wallahi jahilci ne da rashin hankali sa suke da kuma rashin tunani. Ka san in mutum ya bauɗe ya bar hanya, daga nan kuma sai kwakwalwarsa ta ƙara dufewa. Amma zaman ɗan adam a cikin mahaifiyarsa kawai wallahi isa wa'azi. Ka duba fa yanzu ko a ɗaki aka kulle ka kawai, aka kulle ko ina da ina, ba inda zaka sha iska.
Kai, shiga cikin mota, ka kulle kofofi, ka ɗaga gilas na mota ka rufe, ƙarshenta zai zama maka sanadi ma za ka iya mutuwa. A anguwan nan ma an taɓa yi. Yanzu haka na san mutanen gidan ma suna jina. A anguwan nan akwai wani bawan Allah, ɗan uwa da ya taɓa shiga mota, ya kulle motar nan, ya ɗaga gilashi. Ƙarshenta na aka same shi, Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa gafara. Saboda ba inda iska za ta shigo. Amma ka dubi aikin Allah, kai a cikin cikin mahaifiyarka, cikin cikin ma zafi, tiriri, ɗumi, sa'an nan ba ma kai tsaye cikin cikin kake ba, a cikin cikin kana cikin mahaifa. To fa, a cikin mahaifar ma kana cikin wani yana, wani yana da ke lulluɓe da kai a cikin mahaifar, ga ɗumin ciki, ga ɗumin mahaifa, ga ɗumin yanan da ke ciki, sa'an nan ga kuma kayayyakin da ake ƙarawa a cikin na ruwan zafi, na abinci mai zafi da sauran ababai. Duk wa yake baka kariya? Allah. Ana nan kuma in ka kai munzili har ka zo ka fito duniya. Sa'ilin da ka fito duniya ɗin nan, kiyashi ma sai ya kar ka, kiyashi wanda sai ya kar ka. Haka za a dinga kulawa da kai, a ta rarrafawa da kai, a ta lallaɓawa da kai, a ta abun nan da kai, har ka kai munzili ka girma. Kamar yadda ita shuka ita ma a cikin ƙasa ɗin haka take, Allah yake ba ta kariya. Akwai ƙwari da yawa da za su iya cinye ta, Allah ya kare ta ba su cinye ba. Akwai abu da ɗumin cikin ƙasa ma kawai zai iya ɓata ta, amma sai Allah ya sa ɗumin cikin ƙasan kuma shine zai zama sinadarin da zai ƙara ma sarrafa ta da izinin Allah har ta tsiro. In ta tsiro ita ma tana ƴar kankanuwa, sai an dinga reno. Ko ba haka ba ne? Kamar da kai ma aka yi kana jariri, haka ake renonka. To ita shukar ma sa'ilin da ta tsiro sai da lallaɓa. Ko taɓa shukar za ka yi sai ka yi a hankali. Da in ba ka yi a hankali ba, za ka iya karya ta, za ka iya ruguza ta. Waka za kai ma lokacin da aka haifa ka ɗan jariri, inda za a maka kwasan karar mahaukaciya, kashe ka za a yi. To da haka, da haka, da haka, da haka ake lallaɓin, ake bin ka a hankali, a hankali har ka zo ka girma. Kana girma, kana girma, kana canzawa, kana zama wani abu, girman ka na ƙaruwa, yanayin ka na ƙaruwa, wayon ka na ƙaruwa, hankalin ka na ƙaruwa. Tun baka iya cin abinci ka zo ka fara ci, tun baka iya abun nan rarrafe ka zo ka fara rarrafe, tun baka iya tashi ka tsaya ka fara tashi kana tsayawa, tun baka iya tafiya ka fara tafiya, tun kana iya tafiya kaɗan kaɗan ka zo ka kula da tafiya kana tafiya sosai. Daga nan kuma baka iya magana ka zo ka fara iya magana. A nan, a nan an fara girma, an fara girma. Kamar yadda ita shuka ma ba haka take tasowa ba. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah ya tsirar da ku daga ƙasa kamar yadda me tsirrai suke tsirowa. To kuma haka Allah ta'ala ya me ya tsiro da ku. Yayin da aka haihu ku daga abin ɗin mahaifanku, haka za ku dinga tasowa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har ku kai munzalin samarta. In kun kai munzalin samarta, daga nan kuma sai ku kai munzali na girma, shekaru suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, sai ku fara yankunewa kuma. Kuna yankunewa, yankunewar kyawun fatan jikinku ya fara canzawa. Da baka da bille, ka zama mai bille. Da ba a tankware kake ba, ka tankware. Da baka da wani guru ko kuma wani lankwasa, ka fara lankwasa. Da baka da wani shati a jikinka, ka fara shati shati. Da kana nan da haƙoranka duka, da ƙarshe su zube gaba ɗaya, baki ya loke. Inda za ka iya cin wani abu mai tauri ba za ka iya ba, sai dai a maida maka shi gari. To daga nan, daga nan, daga nan kuma sai ka zo ka mutu. Sai ka zo kuma ka mutu. To haka zo ban tsirrai haka suke. Lokacin da ka tsiro suna ƙanana, ana renansa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, har su zo su girma, su kai wani munzili, har su zo da ƙarshe idan suka kai ga amfani, sai kuma kaga sun fara su ma yankwanewa. Da ganyen kore ne shar, sai kaga ya fara zama jaja jaja. Daga jaja jajan nan sai kuma kaga ya zama me? Ga ya bushe.
Daga bushewar nan zuwa gaba sai ka zo ka samu ma in mai kara ne, karan ya faɗi a ƙasa. In mai ɗan ice ne, bishiya ne, bishiyan ya karye ya faɗi a ƙasa. In rani sai ka zo ka samu in da gona akwai abun nan kara na masara ko wasu abun nan itatuwa na ganyayyaki, sai ka samu babu ganyayyakin. Rani ya zo duk sun bushe. Idan aka busa iska, sai ga iska na kwasan karan da kuma karmanin yana tafiya da shi. Sai a zo a waye gari gurin ma kamar ma ba a ma taɓa yin shuka a gurin ba, ƙasar ta mutu. A kamar kai ma da da kake ɗin, an zo an waye gari babu kai. To ana nan ana nan kuma idan Allah zai saukar da ruwan sama, sai a sake rayar da ƙasar, sai a sake rayar da ƙasar, a sake rayar da tsirrai ɗin kuma su taso. Kaga da alama tashin alkiyama ake gwada maka cewa lalle za a yi tashin alkiyama. To kai ma kamar yadda haga wa'annan tsirrai ɗin ake tsiro da su, su kai wani munzili, su zo su ma su mace, a daina ganin su, sa'an daga baya kuma Allah ya sake farfado da su, sake tasowa. To kai ma waƙa zalika, kai ma haka idan ka kai wani munzili na mutuwa, wato ka mutu, ka kai gwargwadon lokacin da Allah ya rubuta ka zauna a cikin ƙasa, kuma ƙarshe menene? Allah zai tashe ka. To wannan tsirar da tsirrai da kuma kaiwansu munzilin har su nuna, su kai wani munzili har su yankwane, su yi ja, ƙarshe su bushe, ƙarshe ma su karairaye, su rugurguje, a rasa su, sa'annan Allah sake farfaɗo da su. To kai ma haka ne Allah kuma zai sake farfaɗo da kai. Idan kiyama ta yi, Allah zai taso ka. Amma kafirai ba su yarda da wannan ba, suka ce la ta'atina sa'a, mu tashin alkiyama ba su zo mana ba, ba wani mu kan kawai na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Mu suka ce wa ma nahnu bi mab'uthi, mu ba wani ma batun wani Allah, mu kawai muna rayuwar mu ne kawai, nature ne, in muka rayu kawai kuma muka rayu muka mutu, babu abin da ke halakar da mu sai zamani, kuma mu ba wani, ba za a tayar da mu ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Allah ya ce za a tashe ku, za a tashe ku, sa'annan za a ba ku labarin abin da kuka yi. To yadda ka ga wa'annan tsirrai ɗin Allah yake kawo su nau'i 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 nau'i, yana gwada ikon Allah akan komai. Sa'annan yana gwada ikon Allah akan tayar da matattu bayan mutuwa. Za a tayar da ku kamar yadda ake farfaɗo da tsirran nan bayan mutuwansu, kamar yadda ake farfaɗo da ƙasa bayan ake rayar da ita bayan mutuwanta, haka kuma za a rayar da ku bayan mutuwanku. Kazalikan nushur. Kaga duk waɗannan nau'o'i kyawawa da kake gani da Allah ke tsirarwa, ana tafi ana tafi, wata rana sai ka duba babu su. To haka nan mu ma yadda muke inda wata rana babu. Sannan tsirran wata rana Allah zai taso su, wato ƙasar da ta mutu ɗin Allah zai sake rayar da ita, ya fito da tsirran a cikinta. Haka nan mu ma kuma yadda muka mutu ɗin Allah zai rayar da jikunan mu kuma ya tayar da mu, kuma a ba kowa hisabi. Ko wani abu, akwai wata ƙwayar halitta a jikin ɗan adam da ake ce mata ajabu zanabi. Wannan ita ƙwayar halitta ba ta ruɓewa, ba ta kuma rugurgujewa, ba ta ragargajewa. Komai na jikin ɗan adam zai iya ragargajewa, amma ban da wannan. A kai kuma za a zo a ƙara gina halittarka, aka gina halittarka kuma a sake ɗago ka. To ya Allah, mukan dama mun yi imani da tashin alkiyama, ba ma ji. Kafirai ne suke ja da tashin alkiyama. Shi yasa ma Allah ce wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Mun tattala wuta mai kuna mai zafi ga duk wanda ya kare ta tashin alkiyama. To saboda haka Allah yake cewa awalam yarau ila al-ardi, washin ba za su yi dubi bane zuwa ga ƙasa? Kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Ai da yawa, nawa ne, bi ma'ana da yawa mun tsirar da wato Daga dukkan wani nau'i, daga dukkan wani dangi na tsirrai, karim, wanda yake mai kyau, mun tsirar da shi a ban ƙasa. Sa'annan ana ganin tsirran kuma wata sai a duba sai a ga babu su, sai wani lokacin kuma sai Allah sake tsirar da su. Haka ne, wannan duk aikin Allah ne. Allah ne mai iko akan wannan, Allah ne mai juya wannan, Allah ne kuma shine mai yin wannan, ba wani ba. To saboda haka duk wani mai ƙaryata Allah, duk wani mai ƙaryata saƙon Allah, duk wani mai ƙaryata manzannin Allah, duk wani mai ƙaryata ɗan aikan Allah, duk wani mai ƙaryata wani abin da aka zo masa daga Allah, to bai dubi waɗannan ababa ba ne, shi yasa bai san girman Allah ba. To Allah ka sa dukkan wani abin da aka saukar mana na ayoyi ya zama isna gare mu, mu ɗauke shi kuma mu yi amfani da shi, mu yi aiki da shi don mu ci ribarsa. Allah ka sa mu ci riban abin da ake saukar mana na ayoyin Ubangiji, abin da ake karanta mana na ayoyin Ubangiji da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ci riban su duniya da lahira. Gaba sai Allah ya ce:
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ce inna, lallai, a inna harafi ne na taukidi, harafi ne na karfafawa. Allah ya ce inna fi zalika, lallai a cikin haka, lallai a cikin haka, la'aya, akwai abun dubi, akwai abun lura, akwai abun la'akari, akwai abun ɗaukan darasi, akwai abun da in mutum ya duba ya san Allah ya wuce wasa. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ce mafi yawan mutane, mafi yawan su ba mu'mine ba ne. Mafi yawan mutane ba mu'mine ba ne. Kaɗan ne a cikin mutane mu'minai. Mu'minai ɗan kaɗan ne. Yanzu ba ka gani idan aka zo aka karanta aya ko aka karanta hadisi, don Allah da waɗanda suke ɗaukan ayan da waɗanda suke ɗaukan hadisin da kuma waɗanda ba sa ɗaukan ayan ba sa ɗaukan hadisin, su suka fi yawa? Aka yi comparing, waɗanda ba sa ɗauka su suka fi yawa. Kaɗan da suke ɗauka. Shi yasa idan Allah ya zo sai ya gwada aksariya, aksariya ba mutanen kirki ba ne, kaɗan ne suke da kirki. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Duk da wato Sibawaihi ya ce kana ɗin nan wato an yi ƙarinsa ne, wa ma aktharuhum mu'minin ne, sai zama idan an ƙara kana a ciki, wa ma kana aktharuhum mu'minin. Idan aka ce wa ma aktharuhum mu'minin ma ya ba da ma'ana ta fito. Allah ya ce mafi yawa yawan mutane ba mu'minai ba ne. A wata aya Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawa yawan mutane ba za ka samu suna imani da Allah ba har sai ka samu suna wa Allah shirka. Cewa suna da tsantsan tauhidi, lafiyayyen tauhidi, yarda da Allah, kaddara Allah, girmama Allah, kimanta Allah, ba Allah matsayin da ya cancanta, ba Allah hakkinsa. Wallahi sai kaɗan, sai kaɗan. To Allah ka sanya mu cikin kaɗan. Allah ka sanya mu cikin kaɗan ɗin. Saboda haka Allah ya ce a cikin haka akwai abun lura, akwai abun lura ga wanda yake da hankali. Wayannan ababen halittu da Allah ya faɗa mana, da Allah ya ambata mana a baya, akwai abun lura ga mai hankali a ciki. Bayan ma wayannan ɗin akwai ayoyi da yawa kamar da muka faɗa. Wannan Allah ya kawo ɗaya daga ciki, akwai wasu kuma birkitai suna nan wanda Allah bai kawo su a nan ba. Ka dubi yadda dare ke tafiya rana ke zuwa, ka dubi yadda rana ke tafiya dare ke zuwa, ka dubi yadda yanayi yake canzawa daga zafi ya koma sanyi, daga sanyi ya koma zafi. A duk wa ke canza wannan? Allah. Wa ke sarrafa wannan? Allah. Wa ke juya wannan? Allah. Waye mahaliccinsa? Allah. Amma duk da haka mushrikai ba su san wannan ba.
Bai hana su su yi wa Allah shirka ba, bai hana su su yi wa Allah tarayya ba, bai hana su su haɗa Allah da wani ba, bai hana wato su ɗauki hakkin Allah su ba wani Allah ba. Kuma har yanzu na akwai su suna ne. Mutum nawa ne suke kiran wani wanda ba Allah ba? Suke kiran shehi, suke kiran wani gausi, suke kiran wani mai karama da suka kirkiro karama suka dangana masa wanda Allah bai bashi ita ba. Kuma su ba sa taɓa jin daɗi a rayuwarsu in musu ba Allah shirka ba. Yanzu wanda zai kira Inyas ba shirka yi ba? Wanda zai kira Tijjani ba shirka yi ba? Wanda ya kira Sidi Abdulkadir ba shirka yi ba? Wanda ya kira Imbabi ba shirka yayi ba? Wanda ya kira Shehu Usman Dan Fodiyo shirka yayi. Kuma har yanzu a cikin ƴan uwanmu waɗanda suke menene? Waɗanda aka ɓata musu tunani, aka ɓata musu rayuwa, aka raba su da hanyar Allah, aka raba su da tauhidi, aka sindima su a cikin shirka, har yau ɗin suna kiran Shehu Usman. Kuma har yau wasu sukan kashe kuɗinsu takanas ta gidansu su tafi har kabarin Shehu Usman ɗan Fodiyo su ta roƙonsa. Don mushrikan zamanin da suka yi zamani da su ne suka ɗora su akai, wanda kuma har yanzu akwai irin waɗannan mushrikai ɗin waɗanda ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba. Kullum suna karanta ayar Allah amma ba su san Allah ba. Kullum suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke gwada girman Allah da matsayin Allah, amma har yau ba su san Allah ba. Don inda sun san Allah da ba za su yi masa tarayya ba. Inda sun kalli ababai da Allah ya yi da halittun Allah da kuma yadda Allah yake juya lamura, da ba za su haɗa Allah da wani ba. Amma don rashin sanin wannan, ko kuma sun sani amma shakiyancinsu da tsiyarsu ya fi ƙarfinsu. Dama shi Allah idan ka ci gaba da bijirewa ayoyinsa shikenan sai ya shafe zuciyarka ma, ya hana ka fahimtar ayoyin ma. Ga abu mai sauƙin fahimta, mai sauƙin ganewa, wanda mai hankali, mai tunani, mai ilimi, mai nazari yana kallo zai iya ganewa, amma kai ba za ka gane ba saboda ka ƙi ayoyin Allah. Tuntuni sai Allah barka da ka tafi a haka. Sa'asrifu an ayati
الذين يتكبرون.
Ha?
سأصرف عن
Allah ya ce waɗanda suke girman kai, suke kin karɓan abin nan ɗin saƙon Allah, Allah zai juyar da ayoyinsa ma daga gare su, ba za ma su gane ayoyin ba. To ƴan uwa, Allah ya ce inna fi zalika la aya, lalle a cikin haka akwai abun lura ga mai hankali, ga mai nazari, ga wanda ya san ya kamata, ga wanda kuma yake kallon ababen da Allah ya yi, zai ɗau aya. Akwai ayoyin Allah da yawa wanda suke isan mai hankali. Yanzu wallahi idan ana ruwan sama, idan aka kai ka wani teku kawai ka gani yadda tekun yake sarrafuwa, wallahi aya ce babba daga cikin ayoyin Allah. Kaga yadda ruwan nan ke gudana, yadda ruwan nan ke tafiya, yadda ruwan nan ke abin nan. Wani lokaci kaga ya haɗu, ya dunkulu, ya yi sama, ya sauko ƙasa, duk da sarrafawan wa yake haka, sarrafawan Allah. Sa'annan ko wasu namomin jeji ma kawai in ka kalle su, namomin jeji ne, in kaga kura, kaga zaki, ko kaga giwa, wanda sai dai ka zuba da gudu. Yanzu kana jin kukan zaki a jeji, idan ka zuba da gudu sai kafarka ta kusan ta taɓo ƙiyarka. Wata halitta ce ba daga cikin halittun Allah kake gujewa. Wanda Allah ya ga dama wa'annan nau'o'in halittun kawai lokaci ɗaya sai Allah ya sa su sha su tafiyar da ku gaba ɗaya. Zaki ɗaya tak aka sako shi yanzu a cikin mu nan, waye zai iya kama shi? Yanzu kuna ganin duk taron mu a masallacin nan zaki ɗaya ba zai fasa mu ba? Anguwan nan gaba ɗaya in dai ba za a zo da bindiga ne a harbe shi ba, zaki ɗaya sai ya fasa mu gaba ɗaya. Balle kuma a ce giwa. Kai, ba ma ba mu kai ga wannan ba, ɓauna kawai, ɓauna, saniyar jeji, ɓauna. Kai, na ma kai nesa, maciji kawai yanzu, maciji. Yanzu inda muke da wannan kawai sai wani maciji ya zillo zullo ya shiga masallacin nan, ina kowa taki zai yi tsaya.
In yayi ta nan, to za ka ga yadda ake tsalle ana harba kafa. Halitta ne daga cikin halittun Allah. Duka wannan fa abin lura ne. Kaga wannan ma ɗaya wadda Allah ya kawo, in ka dubi kawai tsirrai ma nan Allah ya tsaya, wannan ma kawai ya ishi ka. Balle kuma ka koma ka zaga ka dubi waɗannan duka. Dabbobi kawai, namomin jeji waɗannan, in ka dube su kawai sun ishe ka. Amma wai ina hankalin mushrikai ke tafiya? Ina hankalin yan bid'a yake tafiya? Wai shin dukkan waɗannan ababai na halitta da Allah ya halitta su ba su gani ne kan, ko sun makance ne kan, ko idan su baya gani ne? Amma ana ganin ba sa gani. Inda suna gani, da ba za su yarda su kira wani wanda ba Allah ba, ko uban waye ne shi. A zo a ce ka kira wani shehi, wanda wani shehi da za a sa ka kira wanda ba Allah ba, wajen kiransa kaman daidai yake da tsumma. In dai wajen amfanan ka ne ko cutar da kai, da shi da tsumma ɗaya ne. Ka gaya min wani shehi ne zai iya cutar da kai, wani shehi ne zai iya amfana da kai? Wallahi ni na yarda babu wani shehi da zai iya amfana da, babu wani shehi da zai iya cutar da ni. Allah ne kawai mai amfana da ni, Allah ne kawai mai cutar da ni. Amma in akwai wani shehi da zai iya cutar da ni kafin in bar nan wurin in mutu, ko kuma daga nan zuwa gobe in mutu, ko a yanzu na haka shehun nan ya yi aiki da karamarsa da shehuntakansa, ya sa ni cap bakina ya kame daina magana. In dai har akwai wannan shehin, ko akwai wannan mai karama, ko akwai wannan waliyin, ko ma bayan Allah da suke abin nan ɗinsa, in akwai shi a yanzu nan, ni na ce babu wani shehin da ke amfanarwa ko cutarwa sai Allah. In kuma shehin na cutarwa, ni ya cutar da ni. In ba ya cutar da ni ba kafin in bar nan, to ƙarya ce, dama kuma ƙarya ce. An ɓata wa mutane aƙida, an ɓata musu tauhidi, su bauta wa Allah shi kaɗai, mahaliccin komai, mahaliccin kowa, mahaliccin shehu, mahaliccin gausu, mahaliccin kuɗubi. An hana su, an karkata su da ke ba su da hankali, sun je suna kiran wani tsumma wanda ba zai iya musu amfani komai ba, la yadurru wa la yanfa'u, baya cutarwa, baya amfanarwa, ba zai ma iya amfanar da kansa ba, ba zai iya cutar da kansa ba. Duk cuta da amfani a hannun Allah yake. Amma wai an je har akai ma ake faɗa, har akai ma ake kama mutane, har akai ma ake kai mutum wani guri dan ya a ce mutum ya yi zagi. Ba a kuma dubi su zagi da suke wa Allah ba, ai zagin Allah ne. Abinda ake wa Allah sai ka je ka ce a wa wani Allah, baka zagi Allah ba. Abinda Allah ya ce ba haka ba sai ka ce haka ne, ai ka ƙaryata Allah. Ƙaryata mutum menene? Amma wai aka kai munzali saboda lalacewa, wai yau wanda ya ce kar awa Allah shirka ma wai shi ake aboka, shine abokin gaba, shi ma ake kama shi ma a sanadiyan wannan, har ma a je a kulle shi a prison ko kuma a sa shi a gaba. Kamar yadda aka sa wani bawan Allah wanda Allah ya karɓi rayuwarsa gaba don ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya yarda Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa, Allah shi kaɗai ake neman agajinsa, saboda ya duba ko ina da ina ayoyin Allah ya shiga ko ina da ina na abin da ya shafi ilimi da yake da alaƙa da Ubangiji. Ya Ubangiji shi kaɗai ne abin bauta, shi kaɗai ya cancanta a masa wannan, duk wannan haƙƙinsa ne, ya za a haɗa shi da wani? Amma wai akai ake cewa wai ana tada hankali, wai ana tada hankalin jama'a. To dan Allah, akwai tada hankalin jama'a da ya kai a yi wa Allah shirka, a saukani Allah ya saukar mutane da azaba? In da shugabanni kun san illan masu irin wannan abun, wallahi da duk sawa za ku yi a kama su a kulle su, saboda ba ku san irin bala'in da suke jawo wa ƙasa ba. Duk ƙasar da ake shirka, ƙasar ba ta zama lafiya. Shirka na kashe tattalin arzikin ƙasa, shirka na hana ƙasa zama lafiya, shirka na hana ƙasa walwala. Kaga wannan shirkan tana daga cikin abin da ya zama sanadi ƙasa take shiga wani hali na talauci, na kunci, na damuwa, na bala'u daban-daban. Shirkan nan shi ke jawowa.
Ko ba a daina ba, amma ba a magance masu yin wannan shirkan ba, sai waɗanda suke hanawa cewa kar a yi su ake magance. Amma Allah ake taɓowa, Allah kuma zai yi hukunci. Ya Allah, muna kai ƙara zuwa gare ka, duk wanda yake cutar da mai kira zuwa gare ka, Allah kai maganinsa. Ya Allah, duk wanda ya sa waɗanda suke kira zuwa ga tauhidinka a gaba, Allah ka sa shi a gaba. Ya Allah, duk wanda ya sa waɗanda suke kira zuwa ga bin sunnar manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gaba, Allah ka kunyata su. In shugabanni ne, Allah ka ƙwace mulkin su. In mawadata ne, Allah ka ƙwace wadatar su. In masu wata dama ce, Allah ka ƙwace damar su. Inda lafiyar su ta sa suke amfani da haka, Allah ka ƙwace lafiyar su. ‘Yan alkalai ne, Allah ya ƙwace mulkinsu na alkalanci. In lauyoyi ne, Allah ya ƙwace. Ba mu ambaci kowa ba, amma duk mai yi da shi muke. Ba mu ambaci kowa ba, amma kowa, duk wanda yake yi, ko duk alkalin da yake, ko alkaliya, ko lauya, ko wata lauyiya ta mace take yi, to da ita muke. Amma ba mu kira sunan kowa ba. Yawwa, kuma wallahi da Allah muka dogara. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kuma faɗan kalmar tauhidi yanzu muka fara, kuma insha Allah ba za mu daina ba sai har mu mutu. Da izinin Allah da ita za mu rayu, kuma da izinin Allah da ita za mu mutu. Wanda zai je ta shirka kuma je ta yi, ko kuma masu ɗaurewa masu yin shirka gindi, za ku san wani jawabi za ku yi wa Allah. Kuma insha Allah ba za ku gama lafiya ba, ba za ku gama lafiya ba. A wa Allah shirka, a haɗa shi da wani wanda Allah ya ce sammai da ƙasai sun kusa su rikito su faɗo ƙasa saboda an kira ɗa an dangana wa Allah. Ƙasa ma ta kusa ta tsage saboda haka, amma ku ne gadon bayan goyon mai cewa Allah na da abokin tarayya. To hataram ayoyi na Allah suna da yawa, ku yi la'akari da su kuma ku kaɗaita Allah. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya taimake mu, kuma Ubangiji ya agaje mu. Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya sa mu zama masu tauhidi a duk inda muke. Shirka, bid'a, Allah ya nisantar da mu daga gare ta. Allah kuma ya raba mu da ƙarya da kuma bin ƙarya da kuma ɗaurewa mai ƙarya gindi. Allah ya azabta mu da san gaskiya da bin gaskiya da ɗorewa kan gaskiya da san mai gaskiya da taimakawa mai gaskiya. Ya Allah, duk mai taimakon gaskiya Allah ka taimake shi. Duk mai taimakon mai gaskiya Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ke kin mai gaskiya Allah ka yi maganinsa. Duk wanda mai cutar da mai gaskiya Allah ka mayar da cutar zuwa gare shi. Allah kuma ka ba mu ƙarshe mai kyau. Kusan ina ganin lokaci yayi wanda ya kamata mu dakata a nan. Na faɗa kafin karatu, na ce duk wanda yake tambaya to dinga rubutowa. In ya rubuto kafin mu fara karatu sai mu karanta, saboda wani lokaci akan ɗauko bayani wanda ba za a so a yanke bayanin ba, balle a ba da daman yin tambaya. Amma in ka rubuto tambayar ka, ana zuwa kafin a fara karatu sai a karanta tambayar ka kuma a baka amsa gurgurun fahimta da izinin Allah. Ina fata haka ɗan uwa za su dinga yi, zai zama ya fi, wato ya fi tsari, ya fi kuma dacewa, kuma ya fi zama daidai. Da fatan Ubangiji ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Kowan mu a nan Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanda yake da wata matsala Allah ya yi masa, wanda yake fama da wata cuta Allah, sa'annan kuma Allah ya daidaita mana lamuran mu baki ɗaya, Allah kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhanaka.